Ai Kabiru, ba mahaukata ne duk a Najeriya ba, akwai masu hankali, akwai masu tunani ko? Idan mutane sun kafe sun ce ba su fahimta ba, ai ni na yi abin da zan faɗa na fahimtar da su. Mai hankali ai ya bance abin da ake nufi. Na iya ƙoƙarin ta wannan ya rena izo ya ai Bahaushe ya ce in ka rena tsawon wata sai ka hau ka gyara. Sarkin tambaya.
To a nan kuma majalisar dokokin jihar Kano ta dakatar da ciyaman na ƙaramar hukumar Rano bisa zargin karkatar da taki.
To ai ita wannan gwamnati, ai Abba ya faɗa, gwamnan Kano. Ya ce mutane ne ga sanan, duk wanda ka bai amana ci zai yi. Ai dama ya san halin ƴaƴansa, ya san halin mutanensa. Kwanan nan yayi wani furuci ya ce duk wanda yake ganin ba zai iya riƙe kujerar da na bashi ba ya sauka ya tafi bani guri. Bai ga kwamishinoni ba?
Ya waɗi.
To ai gwamnatinsa tun farko aka gina ta da barayi. Wannan isa ta a kama shi, wannan isa ta ya gudu, wannan aka kama shi ne barawo. Ita majalisa ta daɗa bincike ma ba shi kadai bane.
Kai Alhaji Garba.
A dai a Kano ne abubuwa suna nan dai, ka kawo musu amana za su cinye a basu.
Anya kuma gwamna ba baki wa mutanen nan ba?
Gwamna ya faɗa, shi ya zauna da su ya san tsiyarsu, ai yana ɓoyewa ma. Ka ji Abba Gida Gida fa ya koka akan buhun shinkafa ɗaya, to 1000 aka sata kara'i. Shi ma wannan mai takin da za a ba a hankali. Wata ma shi aka dakatar da shauransu da nasu. Sai dai mutum Allah ya kiyaye kurum. Ai gwamnati ce ga wani ya talata da maciya amana. Allah ya sauwaƙe halin.
Menene gyaran kenan?
To gyara nan shine sai dai kore su za ka yi da su da shi.
Eh, ka ban gane ba.
Eh, ka san canza su in zaɓe ya zo.
Hashi?
Eh, a to ya zai yi? Abokan ba su da kirki ko shi yana da kirki? Tunda masu amana ba su da kirki cinye ta suke, ai kaga zai a ce ku tafi gaba ɗaya tunda da su za ka yi hudda daman kullum.
Wato a canza Abba dai kawai shine samun waraka Kano.
To in ba haka ba shi ne yake tare da su ai. In ka canza ya ka huta da duk wani sace-sace da za a yi.
Matsalar tsaro da ke haifar da tsimbirewa da hana rayuwa garawa. Yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu na ci gaba da saka mata waigi. Inda yanzu haka ƙasar Amurka ta amince ta saida Najeriya wasu mugayen makamai masu zubin kwankwamai da za a ringa kwamushe su Bello Turji marasa ji masu ba 'yan ƙasa yaji babu gaira babu dalili. Kamar yadda Garba Kore ya zo da jawabin jinjina a wannan rana.
To abokin aiki, shugaban ƙasa dai baya zaune baya tsaye akan tabbatar da tsaro a Najeriya.
Wato abin ashe shi ma yana damunsa.
A'a, to yawa yake damu kamar sama? Zance ne ba na mutane masu son zuciya, Kabiru, kana mulki kana musulmi.
Ai da naga wata kila ba a yankinsa ake yi ba, ko zai ce eh babu ruwansa.
Kar ka shigo da wannan. Ai shi imani guda ɗaya ne kuma a rai yake.
To.
Yanzu dai ka ga zancen da nake maka gashi nan a jarida, Amerika ta da za ta sai mana da makamai zunzurutun kuɗi na dala miliyan 346. In ka fasara ta ka canza ta kuɗin Najeriya, ka yi lissafi bayan mun gama, kana ji?
Malala gashin tinkiya.
Malala gashin tinkiya. Kuma wannan kuɗi an take an yadda za a sai wannan makamai. To mu abin da muke roƙo.
Da Allah Alhaji Garba.
To yi min tambaya.
Ina masu cewa shugaba Tinubu baya kishin arewa, tunda dai matsalar tsaron nan ta fi kamari a wannan yanki?
Yanzu wannan ai sun fara jin kunya, sun fara ja da baya. Shi tsari irin wannan in ka bi shi a hankali ai zai je inda za a je ko? To zo ba Musa sun zama cikin shiri, suna cikin shiri. Ai daman ƙananan sojoji ma ran nan mun yi magana da kai suna ta godiya ga Tinubu ko? Suka ce Malam Nuhu Ribadu da Christopher Musa ba su da korafi da su da ministocin mu na tsaro. Cewa yanzu ana ba su kayan aiki ba kamar da ba da za a ba su bindiga mai dan harshashi uku, wata ma sai ka sa su gundure ba ka daure za ka tafi yaki.
Wata tun karnin jamhuriya ta ɗaya ake fafatawa da ita.
Yawwa, to yanzu sababbin makamai ne kuma sako yana zuwa ina ake so. Mu kullum addu'ar da muke, Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amma maganar siyo makamin na Allah sa dai ba flashin ba ne.
To kai ko da yaushe kakan yi wannan magana. Ai yanzu ka ga gashi labarin ya tabbata dai, gashi abin da jarida ta buga ko? Allah da ai mu zai ga abin da za mu gani kafin dai mu bar garin. To wannan al'amari da muke maka kyakkyawan zato a kansa mu muke ba ma mummunan zato. Yanzu ai da muka yi magana jirage, yanzu akwai talakan Najeriya ya san cewa Tinubu ya sai jirgi 60 na shawagi na yaƙi.
Amma kai ka gansu da idon ka?
Eh, na gansu.
A ina?
Na gansu a jarida, kuma ni ba zuwa iya faɗin sojoji nake ba, ko soja ne ni. Wannan ai kaga idan ma wani abu ne su masanan da kuma yan adawa wanda suke bin sassalar gwamnatin, ai ba wanda ya fito ya karyata, kuma su sun fika sanin bincike, sun fika research a kai. Yadda kake kallon jaridun nan kana bin labari da diddiginsa, haka suke bin jaridu suna bin diddiginsa. Akwai wanda ya zo ya canza murya irin tamu ya ce
Mu ne kada a jingine mu da jirgin jirgi.
A to wannan al'amari kuma kaga baya ka tuna kenan. A baya an sha jirgi, amma ita wannan gwamnatin ta guji jirgi ai. Eh, muna da kyakkyawan zato, faɗa take tana cikawa kuma.
Alhaji Garba na baba.
Ai su sojojin suna faɗa kuma.
Na baba mai abun mamaki.
Mu ba sojoji bane, ba mu muke shiga jejin nan mu Wannan amma rahoton su yana bayyana ko muna bayyanawa.
To a nan kuma jarida ta gaba da ka turo ta nuna cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawar sirri da shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala a fadarsa da ke Bila.
Ka san yan adawa suna wata kalma. Sukan ce wai kasuwanci a Najeriya wai Tinubu ya lalata shi tunda ya hana masu sayan abinci su sayar da abincinsu da daraja. Ai ana ta wannan maganar ai.
Kai ma ka san haka ne ai.
A'a, ai daman masu waccan nufakar Allah ma ya fushi da su kuma ya la'ance su. Duk wanda yake sayan abinci ya ɓoye don ya tsada, tun kafin zuwan Tinubu, tun sahabbai da manzanni aka yi Allah wadai da shi, ko ba ai ba? To me laifi yanzu idan Tinubu ya ce ba za mu tsine musu ba, ba kuma za mu hana su su sayar da abincinsu ba, amma za mu kawo namu? Ka sani fa Tinubu tun farko kan ma ya kawo abincin nan ya ce a sayarwa da mutane, sai da ya fara kawo shinkafa aka dinga raba jihohi, sai aka gano gwamnonin nan yaransu suna sace shinkafar. Ta faru a Kano ko bata faru ba?
A ina, wace kanan?
A nan Kano da aka waye gari ana canza buhu, aka yi ta abin da aka yi, Tinubu ya tabbatar da rahoto ya ce to a daina ma sayan shinkafar, a bai mutane kyauta.
Sai ka tuna min shinkafa 'yan sagagi.
Ko ba to ko ma yar lambu ce ba sagagi ba dai, abin da ya faru ne kaga ka tuna kenan ko? Da aka ga wannan ma ba zai yiwu ba, sai aka ce to a koma a shigo da abincin a ta saiwa da yan kasuwa su siya su gaji. Ai sai da aka kure gudun yan kasuwa da sayan shinkafa da dawa da gero da wake. Kuma yanzu Kabiru, an ce kyauta za a ƙwace a ɓoye, 'yan siyasar mu suna ɓoye kaya.
Na'am.
Yanzu an shigo da kayan kasuwa, yau 'yan kasuwa sun haƙura, kowa ya da farashi ya sauka, farashi ma kullum ƙara sauka yake Kabiru. Talakawa masu kwanan awu suna samun rangwame. Ko kuma gwamnatin mu kukan talaka ne ba masu da abin da ake kira jihadi. A Tinubu ya jihadi akan alkwararo, su ne dai masu sayan kaya su ɓoye tsada. Ai ya jihadi akan talakan Najeriya.
To amma da kake wannan maganar a nan cewa aka yi, Najeriya na cikin tsananin yanayi amma shugaba Tinubu zai sa kafa tafi yawonsa ƙasar Brazil, in ji Peter Obi.
Peter Obi da yake wannan magana ya yi daidai, ai adawa yake yi ko?
A'a, yana faɗin gaskiya dai.
A'a, ka saurara mana. Ba magana ka ce ya faɗa ba, ya ce bai kamata shugaban ƙasa ya fita daga Najeriya ya je wani guri ba?
Yawansa ba?
Ai ba yawon sa ya ba. Shi shugaba duk inda yake, ko na local government ne, ai ba zaune yake kullum a sakatariya yana kallon mutane ba. Dole sai ya taka wani abin, ya je ya nemo wani abin ya shigo da shi local government ɗinsa. Kuma shi ai na gaya maka shi Peter Obi dan adawa ne. Kalmar da ya faɗa shugaban ƙasa ba shi da laifi domin adawa yake yi, kuma nusar da shugaban ƙasa ne akan ya lura da halin da Najeriya take ciki.
Kai ma dai kana da yawon yayi yawa kenan.
Ka saurara ka bi, ai kayi magana ne, dole in wa ɗan adawa adalci kuma in wa shugabanni adalci ko? Idan aka ce shugaba ya rage yawo, me laifi? Ai ni Garba Kore ba zan ce shugaba na kullum ya tafi wani guri ba. Wannan adawa ce mai tsafta yi, kuma shi shugaban yana ji. Idan shugaban abin da ya tafi bai da ma'ana, to ya dawo. In kuma yana da ma'ana, mu mun yadda yan ƙasa ya je ya samu wani abin da zai gyara mana ƙasa. Mu kullum ta Allah magana muke akan Najeriya tafi da kuma a tabbatar da tsaro, a tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Wannan shine, Kabiru.
To da yake muna magana ta gazawa, a nan ma cewa aka yi a jihar Sokoto yara na barin karatu saboda yunwa da talauci, wanda an ce jam'iyyar ku ta APC ke mulki a wannan jiha.
To ai Sokoto akwai gwamna ko babu?
Eh, na APC.
Akwai local government ko babu?
Akwai.
To duk wannan korafin kuma shi ma Tinubu za a yi wa cewa Najeriya, jihohin Najeriya akwai wata guri da ba karatu, akwai wani guri da ake kaza?
Ai an ce abin da ya ci awa baya barin doma.
Saurara, ai tambaya kai Kabiru. Yanzu ɓangaren ilimi, ko jiya mun yi magana ni da kai, ga kuɗaɗen da Tinubu ya ware akan harkar noma da ilimi da lafiya, ko ba mu yi wannan magana ba jiya? An ware an ce ba Sakwata a ciki?
Wai an ce da wannan gazawa ce ta APC ku?
Ai ita wannan kalma ta gazawa kana ta faɗarta. Wai Najeriya wai fara rikarta ne, wai fara mulkarta ne? Ka sani fa Kabiru, duk wannan matsalolin da kake so ka ɗauko su ko 'yan ada suke ɗauko su, su kaɗai suke kinkimawa su shigo gari cewa Tinubu ya gaji rashin ilimi in a Sakkwatan ne. Gada ba shi ya gadar da shi ba. Tinubu ya gaji rashin tsaro ne a Najeriya. Ba shi ya kawo
Alhaji Garba. Najeriya nan aka ce muku mota ce mai shan mai kuma tana buƙatar gyara, kuka ce za ku iya, kuka karɓa.
Ai muna iya ƙoƙarin mu. Kowa ma abin da zai ce kenan, ai zai iya kuma ya karɓa iya ƙoƙarin sa, amma mu ai mun fida.
An ce har yanzu ba buƙata ake ku komar da Najeriya baya inda kuka karɓe ta, za a samu sawaba sama da ku.
Ai yan ba za a kira a ce su mai da ita yadda take da, ba mu ba. Mu ai mun fida. Saurara ka ji, duk yadda za ka yi ba ka iya ba ka gama ba a yaba maka.
Baka yi abin ayaba din ba ne.
Amma ko ka yi, ai wanda ma ka fi taimako ya fi zama maka matsala a duniya. Ka bai wani rance ka gani a danginka in zai iya biyan ka.
A an gida Allah sai a biya.
Ka saurara, rayuwar nan ta duniya da muke tafi da ita da muka same ta, mu ai gyara muka zo ma an kan lura, ba wai zuwa muka lura wani ƙarya ba. Kuma abin da za a iya gwamnatin nan tana yi kullum ta Allah ya kaji Tinubu ya zo da wani kasafi ko wani tsari na taimakon ɗan arewa da ɗan kudu da ɗan Najeriya, ma'ana abin da yake faruwa a Najeriya na kaci gaba ya zai yi abin da zai iya.
Yana iya ƙoƙarinsa, kuma kowa ya zo wa Allah sa ya kwatanta rabin abin da shi yake kwatantawa. Mu abin da muka yarda da shi, a fito a gaya mana gaza mu, babu komai. Wannan ba laifi ba ne ga 'yan adawa, amma dai ka sani da ilimi da lafiya da harkar noma, mai girma shugaban kasa ko jiya ya ware wasu kuɗaɗe ya ce 'yan Najeriya saboda wannan damar a ba su wannan damar, kuma kullum akan harkar ilimi bai zauna ba.
Amma fa da kake maganar ilimin da wata sabuwar gazawa ta bullo a gwamnatin tarayya.
Ta me kuma?
Na cewa gwamnatin ta haramta a samar da wata jami'a har nan da tsawon shekara 7.
Ba haka ake nufi da kalmar ba.
To.
Jami'o'i a Najeriya a inganta su wadda suke, ba wai a daina gina ba, a'a, wanda ake da su. Akwai manyan jami'o'i a ƙasar nan, wasu ɗaliban su ma ba su kai adadin abin da ake so ba. Wasu kuma makarantun ga su manya-manya, ba malamai, babu koyarwa da ake so. Ana son a inganta jami'o'in da muke da su zuwa wani lokaci, ba cewa aka yi kwata-kwata an daina, a'a, zuwa wani lokaci mu inganta abin da muke da shi.
Kaga dai a tsawon shekara 7 shugaba Tinubu ya kammala mulkinsa, ba zai wata jami'a ba kenan.
Kabiru, yanzu ka a zuwansa bai jami'o'i ba, ba jami'o'i?
A'a, an dai cancanza wasu suna, an ƙara musu girma.
Ai ingantawa aka ce daman, da gyara da yin wasu. Ai an ba da sababbin jami'o'i. Kai masa adalci, ko da kana wata jam'iyya ko da kana jam'iyyar ka. Amma mu abin da muka yarda da shi, wannan rahoton da aka fasara, kaga ba daidai aka fasara shi ba.
Ya za ka ce ba daidai ba? An ce nan da shekara 7 ba amince a ƙara kafa wata jami'a ba.
Ana nufin a inganta jami'o'in da muke da su. Yanzu dan Allah baka gani yan adawa yanzu irin su dan Bellon nan, akwai makarantun da yake ɗauko aka ga makaranta tana zuba da ruwa. Akwai makarantun da yake zuwa ya ɗauko a gurare babu kowa a ciki. Yanzu idan aka ce a inganta jami'o'i, a inganta kuma sakandare sakandare, a inganta firamare firamare, a harkar ilimi a gyara wadda ake da su kuma a karasa wadda aka fara, sannan kuma a inganta manyan, a kawo musu abubuwan da babu su a da na ci gaba, yanzu a kawo musu. Dan an ce a dakata da gini laifi ne?
A laifi ne, Alhaji Garba, a ce ka a gina. An ba a haihuwa kuma ana mutuwa kenan.
To ai Kabiru, ba mahaukata ne duk a Najeriya ba, akwai masu hankali, akwai masu tunani ko? Idan mutane sun kafe sun ce ba su fahimta ba, ai ni na yi abin da zan faɗa na fahimtar da su. Mai hankali ai ya banci abin da ake nufi. Yanzu kana da gidanka, mutum nawa ne da gidansa zai ce iyalinsa su fita su tafi ai kama haya, kuma zai gyara gidansa, ya samu dama ya zo kuma ya gyara gidansa, nan ita da iyalinsa, ku bani wata 6 ko shekara 1, in na gama sai a dawo. Shikenan sai a ce ya ce ba za a kuma zama a
Ku so kuke a koma jami'o'i masu zaman kansu, ku dai babu ruwanku.
Ma menene dai, karatu a Najeriya gwamnati tana iya kokarinta, ilimi a Najeriya gwamnati tana iya kokarinta. Wannan in rena izo ya ai Bahaushe ya ce in ka rena tsawon wata sai ka hau ka gyara. Sarkin tambaya.
To a nan kuma majalisar dokokin jihar Kano ta dakatar da ciyaman na ƙaramar hukumar Rano bisa zargin karkatar da taki.
To ai ita wannan gwamnati, ai Abba ya faɗa, gwamnan Kano. Ya ce mutane ne ga sanan, duk wanda ka bai amana ci zai yi. Ai dama ya san halin ƴaƴansa, ya san halin mutanensa. Kwanan nan yayi wani furuci ya ce duk wanda yake ganin ba zai iya riƙe kujerar da na bashi ba, ya sauka ya tafi bani guri. Bai ga kwamishinoni ba?
Ya waɗi.
To ai gwamnatinsa tun farko aka gina ta da barayi. Wannan isa ta a kama shi, wannan isa ta ya gudu, wannan aka kama shi ne barawo.
Ka ji wai takin da za a inganta noma, amma an yi sama da faɗi, an ci kasuwar sama da shi.
Ita majalisa ta daɗa bincike ma, ba shi kadai ba ne.
Kai Alhaji Garba.
A dai a Kano ne abubuwa suna nan dai, ka kawo musu amana za su cinye a basu.
Anya kuma gwamna ba baki wa mutanen nan ba?
Gwamna ya faɗa, shi ya zauna da su ya san tsiyarsu, ai yana ɓoyewa ma.
Ka san kalmar shugaba kaifi gare ta kamar takobi, Alhaji Garba.
Idan ka ji Abba Gida Gida fa ya koka akan buhun shinkafa ɗaya, to 1000 aka sata kara'i. Shi ma wannan mai takin da za a ba a hankali. Wata ma shi aka dakatar da shauransu da nasu. Sai dai mutum Allah ya kiyaye kurum. Ai gwamnati ce ga yana ya tala ta da maciya amana. Allah ya sauwaƙe halin.
Menene gyaran kenan?
To gyara nan shine sai dai kore su za ka yi da su da shi.
Eh, ka ban gane ba.
Eh, ka san canza su in zaɓe ya zo.
Hashi?
Eh, a to ya zai yi? Abokan ba su da kirki ko shi yana da kirki? Tunda masu amana ba su da kirki, cinye ta suke. Ai kaga zai a ce ku tafi gaba ɗaya, tunda da su za ka yi hudda daman kullum.
Wato a canza Abba dai kawai shine samun waraka Kano.
To in ba haka ba, shi ne yake tare da su ai. In ka canza ya ka huta da duk wani sace-sace da za a yi.
To a nan kuma Bagwai da Shanono sun ce zaɓen cike gurbin da ke tafi wanda za a yi ranar Asabar za su zaɓi jam'iyyar APC.
To yanzu inda halarci Barau ma anan sai ya yi talla, Barau sai ya ce ku fito, ko ruwan na Barau yana gurin su, babura yana gurin su, motoci suna gurin su, takin zamani buhu buhu, shinkafa buhu buhu, an ɗauki mutane aiki, an kawo jami'a, an gina makarantu, an gina asibitoci, an gina hanyoyi, an bai mai riga riga, an ƙara mai riga riga, komai an musu, sai an ce masu fito. To ai tunda kaga kowa da kyau ya san abin da zai gani da kyau zai gani. In sun da ɗan takara ma su suka ji kunya ba Barau ba.
Kawai.
Domin yanzu abin da ake kallo ƙwarai kuwa, duk abin da ya kamata su yi su fito su yi zaɓen su, su kare zaɓen su. Shi wannan zaɓe ya kaga ba jihar Kano ne kawai ba ko?
Maka misali, da Adama ma akwai ɗan majalisar jiha da ya mutu, shi ma ran Asabar za a fito ya zaɓen sa. Akwai gurare da yawa wanda hukumar zaɓe.
Ka ce za mu je Adama da wada nauyin mai girma Malam Nuhu Ribadu.
Ko ka gwada ko kar ka gwada, garin Adama dai aya nan ne garin su ko?
Eh.
Ita kuma siyasa ai duk yadda take dai nan take yin kanta ko? Eh, sarkin sha talai talai.
Ba ka so a gwada nauyi.
Duk waɗannan zaɓuɓɓukan da za a yi a Najeriya na cikin guraben nan, za mu gwada nauyin mu, su ma su gwada nauyin su.
A Adamawa dai za a hau sikeli, za mu ga lamba mai za ta nuna.
Kai kake ɓata lokacinka da garin Adamawa. Ana yi maka magana, tambaya kai mun akan Kano, na baka misali, na ce ba iya Kano za a yi wannan zaɓe ba, duk Najeriya ne.
To a wannan riba kafa ne, kura ta taka kwaɗo.
Eh, to sai ta gaba da.